Watan Ramadan lokaci ne da ake ƙarfafa ma al'umma, musamman masu zarafi, gwiwar ƙara matsa ƙaimi wajen tallafawa mabukata don su samu sukunin gudanar da ibadar azumi cikin sa'ida. A duk shekara gwamnatin jihar Zamfara na sahun gaba ta wannan haujin, kasancewar takan tanadi kayan abinci da sutura don rabawa al'umma, musamman masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Gwamna Bello Muhammad, wanda yawa manema labarai bayani kan tanadin da gwamnatin jihar ta yi a bana, ya ce an tanadi kayan abinci da sutura da kuɗin su suka haura naira miliyan 1,000 da miliyan 800 don rabawa al'umma a wannan shekara.
Waɗannan sun ƙunshi shinkafa buhu 21,083, sai suga buhu 14,264, sai gero buhu 10,491, sai masara buhu 6,991, sai madara katon 9,206, sai man gyaɗa galan 22,590, sai wake buhu 1,076, sai kayan sawa guda 40,000.
Gwamnan ya yi bayanin cewar a bana gwamnatin jiha ta ƙara yawan wannan tallafi la'akari da ƙaruwar mabukata, musamman sanadiyar matsalar tsaro da ake fama da ita. Ya ma ce baya ga raba ɗanyen abinci ga tarin magidanta, an kafa cibiyar buɗe baki a kowace rumfar zaɓe da kuma masallatan Juma'a da ke faɗin wannan jiha.
Za mu yi amfani da darussa da muka koya a baya domin inganta yadda za a gudanar da wannan rabon kayayyakin. Ina kira ga duk wanda aka ɗora ma wannan nauyi na wannan aiki da ya ji tsoron Allah, ya yi adalci, domin gwamnati ba za ta lamunta ba ga duk wanda aka samu da wani almundahana.
Gwamnan, wanda ya kira ga mawadata da su mara wa wannan ƙoƙari na gwamnatin jiha, ya kuma buƙaci al'ummar jihar da su yi amfani da wannan lokaci na azumi wajen ƙara dogewa ga addu'o'in samun nasara a faɗi tashin da ake yi na shawo kan matsalolin tsaro a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Jamilu Ibrahim Gusau,